Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا ورسولنا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. A masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin gabatar muku da sabon darasi a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute mai albarka, sashin karatu na iyaye mata. A wannan littafi shine littafin Zadu Zaujaini. Ma'anar Zadu Zaujaini, guziri na ma'aurata. Littafi ne wanda kai tsaye ya yi bayanai wanda suka shafi rayuwa ta auratayya da kuma matsayin ƴa mace da yadda ake so ƴa mace ta kasance a matsayinta na mai aure ko kuma mara aure, da kuma shimfiɗa tarbiyya ta ‘'ya'ya mata da nuna fifiko da Allah Ta'ala in musu akan waɗansu abubuwa kasa'is akan ainihin ‘yan uwa maza. Malam a wannan littafi a cikin muƙaddima tasa, bayan ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai kuma yake cewa wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa: wa in kiftum alla tuqsidu, idan har kuna jin tsoron in har ba za ku iya yin adalci ba, fil yatama, akan 'ya'ya mata marayu waɗanda aka ba ku dama ku riƙe su, kuma shari'ar Musulunci ta ba ku iko kwa iya auren su. Allah Ta'ala yake cewa fankihu ma tsaba lakum, idan har waɗancan ba za ku iya musu adalci ba, ba za ku iya kyautata musu ba, ba za ku iya ba su abin da ya kamata ba na sadaki ko kuma dukiyar aure a bisa al'ada, to sai Allah Ta'ala yake cewa fankihu ma tsaba lakum, ko auri waɗanda suka fi dacewa da ku, waɗanda suka fi faranta muku, ma ɗaba lakum, wanda zuciyarku ta samu nutsuwa da su, minan nisa'i, na daga jinsin mataye, masna, ku auri guda biyu, wasu lasa, ko ku auri guda uku, waruba, ko kuma ku auri guda huɗu. Fa in kiftum Allah ta'adilu, idan har ba za ku iya daidaita su ba, biyu ko uku ko hudun nan ba za ku iya daidaita su ba ta fuskar yi musu adalci, Allah Ta'ala yake cewa fa wahidatan, to zai fi muku alkhairi mutum ya auri mace ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da Allah Ta'ala ya baku iko kuka riƙe na ainihin bayi ku yangi mata. Zalika adna, Allah Ta'ala yake cewa wannan shine mafi sauƙi, wannan ita ce hanya mafi sauƙi kuma mafi alkhairi, Allah ta'ulu, ta yadda ba za ku zalunci wani ɓangare ba daga cikin biyun da kuka aura, ko uku ko kuma huɗu. Wasu malaman suka ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine mafi alkhairi ku dawwama a kansa akan kada ku zo ku haɗa biyu ko uku ku zalunci wata daga ciki. Wannan adala ɗin malamai da dama sun yi bayani akan mai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nufi a ciki. Akwai maganganun malamai guda biyu. Zalika adna, na'am, Allah ta'adilu, fa in kuntum Allah ta'adilu, idan ba za ku iya daidaita su ta fuskar kyauta, ta fuskar sauke musu haƙoƙi kamar haƙƙin ci da sha, haƙƙi na ilimi. Wasu malaman sun taƙaito a nan, wasu malaman kuma sai suka ce manufar faɗin Ubangiji ta'ala fa in kuntum Allah ta'adilu, in har kuna da tabbacin cewa ba za ku iya matayen ku adalci ba, biyu ko uku ko kuma hudun da kuka aura, Allah Ta'ala yake cewa fa wahidatan, to ku tsaya ga guda ɗaya kawai, ma'ana ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da kuka samu, abin da hannun dama ku ta mallaka na ainihin bayi. To sai wasu malaman suka ce adalci ta fuskar abin da ya shafi ci da sha da karantar da su addinin da za su bauta wa Ubangiji Ta'ala, sai kuma adalci ta fuskar ba su haƙoƙinsu na shimfiɗa. Ko da mutum ya tara wannan, wasu malaman suka ce ko da mutum yana da iko ta fuskar abin da ya shafi ci da sha da muhalli da komai, to idan ta fuskar abin da ya shafi sha'awa ba zai iya gamsar da kowace ba, su biyu ne Yana da rauni wajen iya gamsar da su, uku ne ko kuma huɗu, ba shi da wannan ikon. To sai musulunci sai ya baka cikakkiyar hanya. Allah ta'ala ya ce fawahidatan, to ku auri guda ɗaya domin ita za ta fi dacewa da ku, za ta iya yin haƙuri bisa ga abin da Allah ta'ala ya ƙaddara mata. Aw ma malakat aymanukum, idan ma ɗayan ta gagara, Allah ta'ala sai ya ba da cikakkiyar dama, sai ya ce to kwa iya takaituwa ga ainihin bayi mata. Malam ya yi istidlali da wannan aya kasancewar littafin kai tsaye littafi ne da yake bayani akan abin da ya shafi haƙƙoƙi na ma'aurata da rayuwar aure ɗin kamar yadda addinin musulunci ya shimfiɗa. Da haka bil munasaba sai malam ya kafa hujja da wannan aya a cikin littafin Allah ta'ala Alƙur'ani. Sannan malamai sun yi ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi faɗin Allah ta'ala fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan ba za ku iya yin adalci ga biyun ba ko uku ko huɗu, to ku auri guda ɗaya ko kuma abin da kuka samu na daga bayi mata. Malamai suka ce yana daga cikin hikimar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lokacin da aka gama halittar ɗan adam tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai Allah ta'ala yake cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i. Malamai suka ce mafi girman abin da Allah ta'ala ya ƙawata a zukatan mazaje tun daga kan annabawa har zuwa salihan bayi, kai har mutanen da suke ba mutane na kirki ba, mafi girman abin da Allah ta'ala ya ƙawata musu a zuciya shine ƙauna da kuma sha'awar ƴa mace. Shi yasa malamai suka ce hubbu shahawati ɗin nan yana da ma'ana guda biyu. Duk inda aka samu alhubbu, so shi kadai, to sai an samu hubbu shahawa, sannan yake zamantowa abin da zai iya ƙayatar da namiji idan ya gan shi a jikin ƴa mace. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fankihu ma tsaba lakum. Malamai suka ce ma tsaba lakum, matayen da suke burge ku ta fuskar zubi da tsarin halittar da Allah ta'ala ya musu. Idan kuka gansu kuka aure su, za ku samu kwanciyar hankali, za ku iya zama da su ko da kuwa kuna cikin talauci. Shine ma'anar ma ɗaba lakum, zuciyarku ta gamsu da su, za ku iya zama da su saboda mai kyawun halitta da Allah ta'ala ya musu, zubin halitta da kuma launin fata. Wannan abu shine abin da zai ba ku nutsuwa, shine ma'anar ma ɗaba lakum. Wasu malaman suka ce ma ɗaba lakum tana da ma'ana guda biyu. Ma ɗaba lakum, gaba ta farko, matayen da suka kwanta muku a rai ta fuskar irin halittar da Allah ta'ala ya musu. Sannan ma ɗaba lakum, suka kasance masu faranta muku a koda yaushe, duk abin da kuka umarce su za su aiwatar da wannan abin. Domin malamai suka ce abubuwa biyu su suke sa zaman aure ya tabbata. Abu na farko, a aure ta da niyyar addini, ibada ce. Na biyu, kyawun halitta yana iya ba da cikakkiyar dama. Wasu malaman ma suka ce shi ne asasi na farko da yake haifar da zaman aure. Domin ka iya samun gata tana da addini, amma idan kyawun halitta ta baya ƙayatar da kai, to babu yadda za a yi zaman aure ya yiwu tsakanin ka da ita. Da haka ko da jahila ce, matuƙar akwai ƙauna, akwai hubbu shahawa, akwai wani abu da kake gani a tattare da ita yake faranta maka, to babu shakka zaman auren ku za a zauna zaman lafiya, sannan kuma zaman auren zai ɗore. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma wani sahabi lokacin da ya zo yake ce masa ya ga wata zai aura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ka ganta? Sai ya ce masa a'a. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa to ka je ka ƙare mata kallo. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga wanda yake neman aure, a wata riwaya ne, idan ɗayan ku yana neman auren wata ya ga wani abu wanda zai ja hankalinsa zuwa ga aurenta, to ya kallaci wannan abu. Bi ma'ana ya zamanto akwai wani abu da zai iya jan hankalinta. Masha Allah, a yanzu alhamdulillah mun kammala muqaddima. Insha Allah idan muka dawo hutun lokaci za mu shiga farkon hadisin da malam ya kawo, mu ji saƙonin da wannan hadisi yake ɗauke da shi, da umarni da kuma hani da kuma kwaɗaitarwa ta addinin musulunci, da kuma cikakkiyar kariya da addinin musulunci ya bawa shi wanda zai aure da kuma wanda za a aura.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da dawowa.
Kashi na biyu a wannan makaranta mai albarka, kuma a cikin wannan littafi na Zadul Zaujaini a darasi na farko. A insha Allah yanzu za mu shiga hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan littafi. Malam ya fara da faɗin Ubangiji ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Juz'ul awwal, al hadith al awwal. Malam yake cewa juz'i na farko kuma hadisi na farko. An Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud, qal, yake cewa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, shine qala lana: ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, man istada minkumul ba'ata, duk wanda yake da damar yin aure a cikin ku, man istada minkumul ba'ata, duk wanda yake da cikakkiyar dama, minkum, a cikin ku, falyatazawwaj, to ya aure, fa innahu agaddu lil basar, domin aure ita ce hanya ta farko da za ta kiyaye masa idansa, ta rintse masa idansa daga kallace-kallace wanda musulunci ya haramta masa. Wannan kenan. Wa ahsanu lil farji, kuma shine kariya, mafi alkhairin kariya, mafi garkuwa ga ainihin kafarsa, namiji ne ko kuma ya mace. Wa man lam yastati, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya iyaka nan ba, yake cewa wanda duk ba shi da ikon yin aure, fa alaihi bisawmi, to na gare shi ya lazamci yin azumi na nafila, fa innahu lahu wija'un, domin yin azumin shine garkuwa a gare shi, shine kariya. Rawahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi, ya ƴan uwa iyaye na mata, daga cikin saƙonni da wannan hadisi yake ɗauke da shi akwai abu na farko: Manzala sallallahu alaihi wasallama ya wajjahar da maganarsa zuwa ga matasa, domin Abdullahi bin Abbas lokacin da ya faɗi hadisin yana tsaka da ƙuruciya, ma'ana a lokacin yana tsaka da samartaka, yana cikin shaja'a. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya fuskantar da hadisin zuwa gare su, saboda an fi samun ƙarfin sha'awa ɗabi'atan ga wanda yake matashi, wanda bai taɓa yin aure ba. Saboda haka wannan ta sa manzo Allah ya ce musu: ya ma'ashar shabab, ya mukaɗaba, ya ku taron matasa majiya ƙarfi, man istada minkum alba'ata, duk wanda yake da dama. Ba'a ɗin nan sai malamai suka ce ƙarfi na lafiya, sannan kuma ƙarfi da ba da ɗan adam yake da shi na wani abin hannu, domin ba a yin aure sai da guzuri, dole sai an yi masa cikakken tanadi. Akwai malaman da suka fassara ba'a ɗin akan cewa abin da ake nufi da ba'a shine dukiya wanda Allah ta'ala ya ba wa ɗan adam. Wasu malaman suka ce ba'a huwa sukuna, shine wajen zama, ma'ana muhalli. Bal yatazawwaj, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ya aure. Sai malamai suka ce wannan fa'un din da ta zo, fa'ul amri, tana wajibta wa duk mutumin da yake da dama, to auren ya zama wajibi a gare shi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istada'a minkum alba'a fa innahu agaddu lil basar, domin yin aure shine hanyar da zai rintse masa ido, shine abin da zai rufe masa idonsa, babu wani abu da zai kallata sai abin da yake halal a gare shi na ainihin matarsa. Wa ahsana lil farj, shine garkuwa da za ta tsare masa kafarsa a matsayinsa na ɗa namiji. Wa man lam yastati, wanda kuma bai sami iko ba, fa alaihi bisawm. Sako na gaba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ƙarar cikin wannan hadisi matakin da mutum zai ɗauka idan har ba shi da ikon yin aure, to shine idage wajen yin azumin nafila. Fa innahu lahu wuja'un, domin a cikin yin wannan azumin zai samu ainihin karyewar sha'awa. Akwai malaman da suka ce wuja shine karyewar sha'awa, domin wahalar da zai samu kansa a ciki ta yunwa da ƙishirwa. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Sannan daga cikin saƙonnin da hadisin yake ƙara tabbatarwa ga al'ummar musulmi, malamai suka ce ya halitta mace in ta ga wani mutum mai addini sannan kuma wanda yake da dama, ta bijirar da kanta akan cewa ya aure ta, wannan ba laifi ba ne. Suka ce menene dalili? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu agaddu lil basar, yin aure shine mataki da yake rintsewa mutum ido. To sai malamai suka ce abin da yake damun namiji na ƙarfin sha'awa shine yake damun ƴa mace na ƙarfin sha'awa. Wa ahsana lil farji, abin da zai iya kai ga ɗa namiji ya faɗa cikin ainihin mummunan aiki, ya saba wa Ubangiji ta'ala, Ya keta ƙa'idoji na musulunci, ya mace kusan ma ta fi shi wannan abu. Suka ce domin Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce wazzaniyatu wazzani, sai da aka fara ambatan ya mace sannan kuma aka kawo ɗa namiji. Malaman tarbiyya suka ce duk lokacin da kaga an samu saɓon Allah tsakanin namiji da mace ta fuskar abin da ya shafi ƙarfin sha'awa, to mataki na farko wadda ta fi girman laifi ita ce ya mace, domin sai ta aminta abin zai afku. Sai malamai suka hujja da wannan aya da kuma wannan hadisi kan cewa ya halatta ga ita ya macen ta iya bijirar da kanta ga namiji akan ya aure ta, domin ta samu kariya, ta samu garkuwa daga wancan ramin da za ta iya afkawa. Haka kuma shi ma ɗa namiji. Wannan yana daga cikin saƙonni da wannan hadisi yake ƙara ainihin tabbatarwa. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, kitabun nikah, da kuma ainihin Sahihu Muslim, kitabun nikah. Malai yake cewa Sahihul Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, dukkaninsu yana cikin sahiha nasa. To ina ga kusan wannan shine ƙarshen darasinmu a wannan rana. A farkon abin da ya kamata mu ƙara fahimta a cikin hadisin, mafi girman saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da shi, ya gabatar da saƙon ne ga ainihin matasa maza da mata. Wannan kusan shine jigon abin da hadisin ya kunsa na ainihin saƙo. Sannan kuma yana daga cikin abin da hadisin ya bayani a kai, duk lokacin da mutum zai aure, to ana da buƙatar ya zamanto ya tanadi guziri na abin da ya shafi dukiya, kama daga kan muhalli da kuma ainihin yadda zai iya tafikar da ainihin rayuwarsa ta auren. Baya ga wannan, ya zamanto ina da ƙarfi na cikakkiyar lafiya da zai iya wadatar da wanda zai aura, domin mafi girman haɗari da mace mai aure take faɗawa shine a samu naƙasu, a samu rauni daga wajen wanda ainihin yake mijinta. Ina ga wannan kusan shine ƙarshen wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan makaranta ta Abu Yasir Institute mai albarka, Allah ta'ala ka taimake su, Allah ta'ala ka jagorance su, Ubangiji ta'ala ka riko da hannunsu. Kuma muna fatan iyaye mata da kuke tare da mu kuma kuke kallon mu a koda yaushe, wannan darasi yana ƙayatar da ku, sannan kuma ana samun fa'idantuwa ta kowace fuska, musamman abin da ya shafi zamantakewar aure da kuma sanin kima ta shi miji ɗin da ake aure da kuma sanin darajar ya mace a gurin mazaje. Insha Allah ta'ala, kamar da kuka sani, za ku ci gaba da sauraron wannan darasi mai albarka a wannan makaranta, wannan tasha ta Abu Yasir Institute, a wannan makaranta fannin matan aure, tare kuma da karatu na ainihin yara 'yan islamiyya, kamar abin da ya shafi nahawu da hadisi da dai sauran fanninnika na addini, har ma da karatun Alƙur'ani, wanda insha Allah zai dinga zuwa muku a mako mako a wannan makaranta mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.